Assalamu alaikum. Wato bisa ga dukkan alamu, yarjejeniyar sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran yana nema ya tabbata a bayan wato kusan fiye da kwana 100 aka yi yaƙi, aka zo aka shiga tsagaita wuta. A cikin tsagaita wutan ma aka rika wato karya yarjejeniyar tsagaita wuta, aka suka rika kai wa juna hare-hare, wanda mun ganin wanda ya munana, a inda shi Donald Trump ya ce a jiya da dare zai kai wani hare-hare, ya janye, a inda ya ce to saboda tattauna sulhu da ake yi. A yau da safe ma ya ci gaba da kalamai, ce saura iris a wato an fara shawo kan tattaunawar sulhu din da sauransu, wanda ke mutane da yake ya saba irin wannan kalamai, sai kuma a zo a ga abin wani iri, wanda ke na ga muku irin kalarsa kenan, ya faɗa abu ya zo ga ya canza ko something like that. To har sai da Iran ita ma ta fito ta tabbatar da wannan magana cewa akwai tattauna sulhu da suke yi, ya sun fara shawo kan abubuwa, a inda shi ministan ƙasan waje da kansa, wato Sayyid Abbas Araghchi, wato ya fito ya turo ta wato Truth Social ɗinsa, a inda ya ce ba a taɓa zuwa wato very close, kalmar da amfani shi, "We have never been this closer to signing a deal, a peace deal" tsakanin, wato ba su taɓa zuwa kusa da wato wannan rattaba hannu akan yarjejeniyar sulhu ba kamar irin wannan. Wannan shi ya tabbatar da cewa lallai a wato wannan yarjejeniyar sulhu din, wato a bisa ga dukkan alamu za a shawo kan wato a komi da komi, saboda ba a taɓa samun inda baki ya zo ɗaya ba. Wanda ke mun ji shi ma Shehbaz Sharif, shugaban ƙasar Pakistan, shi ma ya turo ya ce wato an zo dab, a wato dukkan bangarori an yadda, sai dai kawai abin da ya rage za a sassasa hannu, wanda yake akwai processes, akwai matakai daban-daban na sa hannu. Amma bisa ga dukkan alamu su masu tattaunawa din sun yarda da dukkan komi, amma kuma sai manya sun sassa hannu ta bangaren Amurka, sai an sassa hannu ta bangaren Iran. Kun san akwai gaba-gaba ta bangaren Iran, amma kuma shi wato kalaman shi ministan kasan waje Abbas Araghchi wato ya tabbatar da wannan, saboda ba mutum ne mai wasa ba, mutum ne wanda kusan wato a fagen diplomasiya na duniya a wato dole ka sashi magwagwarmaya da yi ta fagen diplomasiya, ya yi kokari sosai, dole a yaba masa. Abbas Araghchi mutane ne masu son zaman lafiya, da su irin su Masoud Pezeshkian da sauransu, da ke su moderate ne. Kun san na gama ko su a Iran akwai bangaren moderate masu sassauci, akwai kuma bangaren hardliners wanda ke su kuma abin nan. To wannan abu da yake faruwa kenan, duk da dai an so a samu dan takaddama, a inda Abbas Araghchi kuma fitowa ya ce to da Allah kada a kawo wani abu da zai kawo rudani, ba a fito da abubuwan da aka abin nan ba tukuna. An tattauna da, amma ba a fito ba, a bari sai su suka fito da abu. Kada kafafen yada labarai su fara zayyano abubuwan da aka yi ko aka ce za a yi da sauransu, wanda watakila ba haka ba ne, wanda yake a jira su, su za su yi. Shi ma ta bangaren Amurka su ma sun yi irin wannan, duk da shi Donald Trump shi ma a karan farko bai fito ya yi bayanai akan wasu abubuwa ba, a inda da ya ce da akwai yiwuwar a tafi a Geneva a can Switzerland a rattaba hannu a wannan abubuwa, wanda zai tura JD Vance, wanda yake mun sani dai kusan wato abin da za a zai ɗau hankali shi ne kusan tattauna.